Assalamu alaikum warahmatullahi 'yan uwa, barkanmu da sake saduwa a sabon bidiyo. A yau na zo muku da bidiyo wadda gaskiya tana da matuƙar amfani, domin ni kaina abin da nake so nuna muku ya faru da ni. Na buɗe data ta intanet kawai, ban yi amfani da ita ba, sai na tsinci kaina akan an ja min data wajen 3,000 a lokaci ɗaya. Wannan abu ne mai matuƙar mamaki, abin mamaki. Sai na mamaki na ga menene ya janyo min wannan. Da na bincike sai na gane cewa ta cikin Telegram ne aka turo da wasu abubuwa, bidiyoyi da wasu abubuwa suka janyo wannan data. So a yau bidiyon da zan nuna muku, zan nuna muku hanya mafi kyau da za ku bi da za ku kare kanku daga jan data a Telegram, yadda za ku dinga yin Telegram tamkar kyauta. Domin duk wanda bai kalli bidiyon nan ba, gaskiya akwai matsala gagaruma, domin za ka yi ta waye gari ka sai data ka, kana da ka sai data ka ta kuɗi kaɗan ko da yawa, kana da burin ta daɗe ma, kawai sai ka ga lokaci ɗaya ka nemi datan nan ka rasa, ko da kuwa baka hau komai ba, ko da baka je komai da ita ba, ma'ana ko da baka hau YouTube ko wani abu ba, za ka nemi bidiyon ka ka rasa, za ka nemi afuwan datar ka da take layin ka ka rasa gabaki ɗaya. So 'yan uwa, barkanmu da zuwa Usman Fasaha TV. Bakar kai tsaye za mu shiga cikin Telegram in nuna muku wasu hanyoyi da za ku bi ku kashe wannan jan data gabaki ɗaya a Telegram, ku dinga yin amfani da shi tamkar kyauta. Amma kafin nan, idan wannan shine bidiyon ka na farko, ka daure ka danna mun subscribe, ka yi liking ɗin bidiyon nan, sannan ka share ɗin bidiyon nan, domin bidiyon nan tana da matuƙar amfani ga duk wanda yake Telegram, ya sani, ya ganta, ya kuma yi amfani da bidiyon nan, domin za ta taimaka mana gabaki ɗaya. Farko za mu shiga cikin Telegram. So nan shine Telegram ɗinmu. Kafin kai tsaye in je gurin da nake so in kai mu, farko a nan kuna gani ga channel ɗinmu mai suna Usman Fasaha TV. Duk wanda bai yi join da wannan channel tamu a Telegram ba, so ku daure ku taimaka ku zo ku join, domin zai taimaka wajen duk wani abu da ya shige wa ɗan uwa, ya shige muku ƴan uwa duhu, za ku iya samu na kai tsaye, ku yi magana da ni, ku tambaye ni in ba ku amsa. Wannan hanya ita ce tafi kowace hanya mafi sauƙi da za ka same ni mai magana da kai. So na gode. Abu na gaba, za mu zo gurin setting, yadda za ku bi. Idan kuka shigo Telegram kamar yadda kuke gani haka, sai ku danna gurin setting. Idan kuka danna gurin setting, za ku shigo inda aka sa data and storage ɗin nan. Kana danna data and storage, so akwai abubuwa da dama a nan da nake so in nuna muku daki daki. Ku nutsu, ku lura, ku kalla ɗaya bayan ɗaya, zan muku daki daki. Idan muka shigo gurin data and storage ɗin nan, za ku ga wani guri na farko da aka sa auto ko automatic media download. Abin da ake nufi da automatic media download shine duk wani abin da aka turo ma a Telegram, tun daga kan hoto, bidiyo, saƙon murya, document, littattafai da sauransu ko application, zai yi downloading ne kai tsaye, ko da kana cikin Telegram ko da baka cikinsa. Misali, yanzu ka buɗe internet data ɗinka, baka shiga Telegram ba, ka shigo YouTube kana kallon bidiyon Usman Fasaha TV misali. Kawai sai dai ka wayi gari ka yi kalli data bidiyo ta Usman Fasaha TV wadda bata fi MB 5 ko 10 ba, sai kaga kana da MB 1,500 ko 3,000, ka neme ta ka rasa, ta ƙare gaba ɗaya. So wannan dalilin shine yake janyo irin wannan matsala. Idan ka zo gurin da aka sa automatic media download, kai tsaye za ka shiga inda aka sa using cellular ɗin nan. Kun gani, gashi nan ina nuna muku. Kuna shigowa using cellular, kai tsaye kai ƙoƙari kai danna nan ka kashe. Kana danna nan ka kashe, shikenan. Amfanin kashe nan gurin shine duk sanda ka buɗe data ka ta wayarka, ka kunna data a wayarka, internet service kana kunnawa, so duk abin da aka turo ma a Telegram, tun daga kan hoto, bidiyo da kuma files ya ɗauki application da ake turowa ko kuma wasu takardu na scanning ko littattafai, duk za su yi downloading da kansu, ko da kana cikin Telegram ko baka ciki. Amma idan ka kashe nan, ba za su yi download ba. Sai abu na gaba, using Wi-Fi connection, ma'ana using Wi-Fi. Abin da ake nufi da using Wi-Fi, zai iya yiwuwa ƙila kana da wayoyi guda biyu, za ka kunna hotspot ɗin wayarka kai connecting da ɗaya wayarka domin kai browsing. So kana kunna shi ma za ka nemi data ka ka rasa gaba ɗaya, domin nan gurin duk bidiyon da aka turo ma a Telegram ko hoto Ko files nan ma zai downloading da kansa ko da kana cikin Telegram ko baka ciki. To sai ka sauri ka zo nan ka danna nan ka kashe. Kana kashewa, ko da ka yi connecting da WiFi, ba za a ja ma data a Telegram ba kwata-kwata. Sai abu na gaba kuma shine gift auto play media. Shi abin da ake nufi da auto play media shine duk sanda ka shiga wani group ko gurin chatting da kake da matarka ko budurwarka ko abokinka, ko kuma a cikin group ko channel, da ka ga bidiyo, da ka shiga bidiyo ya zo kai, za ka ga da kansa ya tafi yin play, ma'ana yana motsi. Yin motsin nan da ya fara yana playing, yana tafiya, to haka yana nufin ja ma data ake yi gabaki ɗaya, ya tafi automatic ya downloading ɗinsa, downloading ɗin bidiyon kanta, ta downloading ɗin kanta da kanta kuma ta ja ma data. To sai ka sauri ka zo ka kashe nan. Idan ka kashe nan, ka kashe na bidiyo, ba za ta automatic play ba, ba za ta fara yi da bidiyon ta play da kanta ba ta ja ma data. Sai kuma gift. Gift abin da ake nufi hoto ne mai motsi. Shi ma gift, hoto mai motsi, mafi yawan lokaci wani lokacin zaka ga yana da nauyi, yana da jan data. So don haka shi ma sai kai sauri ka kashe shi. Idan ka kashe nan, duk sanda ka shiga cikin wani group ko gurin chatting da za ka yi da wani abokinka ne, ɗan uwanka ne ko ma wane ne, so bidiyon da ya turo ma ko hoto mai motsi da ya turo ma ba zai playing da kansa ba, kuma ba zai automatic download ba, ba zai download ɗin kansa da kansa ba. Sai har in ka danna shi kana so ka buɗe ko ka kalla, to sannan zai tafi yin downloading. Sai abu na gaba shine kowa ya sani cewa a Telegram akwai hanyoyi guda biyu: za ka iya yin kira ta saƙo ta murya ko kuma kira na video calling, ma'ana ina ganin ka kana ganina. So nan ma wani abu ne wanda aka sa calls ɗin nan, kira, use less data. A nan gurin za ku ga an sa never. Abin da ake nufi never, kada kai har abada a nan inda ka zaɓa cewar ko da yaushe a dinga ja ma data mai yawa, kar a yi amfani da data kaɗan wajen kira da kai da za ka yi, ko na kira na murya ko na bidiyo. So yadda za ka gyara wannan matsalar shine za ka zo gurin da aka sa always, kai tsaye ka danna. Kana danna always, hakan yana nufin duk sanda kai kira ko na murya ne ko na bidiyo ne, za a ja ma data kaɗan. Kaddara a ce za ka yi video calling, za ka yi kira na bidiyo, za a ja ma duk minti ɗaya MB 100 misali. So idan ka kunna wannan always ɗin, zai iya dawo a ja ma MB 2 ko 1. Kun ga hakan zai taimaka ma wajen rage kashe kuɗi sosai. Sai abu na gaba, save edited photo. Shi ma nan za ka kashe shi kawai kai tsaye. Sai kuma babban abu na ƙarshe shine background download. Abin da ake nufi da background download shine bayan ka shiga Instagram, kai Telegram afwan. Bayan ka shiga Telegram ka fara yin chatting ko ka ɗan buɗe bidiyo ya fara downloading kaɗan, ko da ka kashe wa'incan duka automatic ɗin, in dai nan gurin a kunne yake, in dai ka danna bidiyon, ka danna ya fara downloading, ko ka fita daga Telegram, kawai zai ci gaba da downloading ne. Komai nauyinsa zai downloading ɗin kansa ya janye ma data. To don gujewa wannan matsalar sai kai sauri ka zo gurin nan background download kawai ka kashe. Kana kashewa ka taimaka wa kanka. Duk sanda ka fita daga Telegram ba wani abu da zai downloading da kansa, ko da ya fara zai daina. Ko hoto ne ko bidiyo ne, shi kenan. Idan ka ga ka buɗe datar ka da ana jama data baka san inda take ba, inda take tafiya ba, musamman a Telegram, to wannan hanyoyin su za ka bi da na nuna muku daki-daki ka magance wannan matsalar jan datar da ake ma. Kuma ina roƙon 'yan uwa, duk wanda ya ga bidiyon nan ya taimaka ya share ɗinta a Telegram, ya tura duka 'yan uwa da abokan arziki, domin wannan zai taimaka wa 'yan uwa da dama. Domin idan kai sharing ɗin bidiyon nan za ka samu lada sosai, domin ka taimaka wa ɗan uwa idan zai a dinga jama kuɗi, dubban kuɗi duk kullum ko duk sati, hakan zai hana a dinga ya dinga kashe kuɗi wajen siyan data. Kaga ka taimaka masa, za ka samu lada. So na gode. Idan kuma baka yi subscribe ba, ka danna. Kuma duk wanda yake so kai tsaye magana da ni a Telegram, ga lambar wayata nan ina nuna muku, kai mun magana. Idan kai mun magana a Telegram kai tsaye, duk tambayar da kai zan baka amsa. Sannan kuma zan baka link ɗin da zaka shiga Channel ɗinmu ta Telegram, wanda za ka samu bidiyoyi masu matuƙar amfani. Kuma muna nan ma muna shirya bidiyoyi wanda suke masu matuƙar amfani, wanda mutanen da suke channel ɗin nan mun muku alƙawarin cewar za mu dinga muku bidiyo ko kuma za mu ɗora muku bidiyo a Telegram, hanyar da za ka samu kuɗi ta hanyar amfani da wayarka. To, abin da muke nufi a nan, ba wai muna nufin za mu kawo muku spam ba, ma'ana abin da yake damfara wanda za mu ce ka ba da kuɗi a baka kuɗi ba. A'a, za mu nuna muku ta hanyar fasaha da kimiyya na zamani hanyar da za ka bi a kan kanka ta hanyar halal ka samo wa da kanka kuɗi ta hanyar amfani da wayarka kaɗai ba tare da buƙatar wani abu bayan ita ba. So ku dai ku gaggauta ku zo ku join da channel ɗinmu ta Telegram kafin mu fara ɗora bidiyon, domin muna so 'yan uwa da yawa su taru sai mu fara yin darasinmu. So na gode, na gode, Allah ya bar zumunci, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Naku Usman Fasaha.